Har yanzu a jihar Jigawa muna can muna jimami bacin da wani ango ya kashe matarsa bacin da ta ƙi bashi haɗin kai su yi wancan abin tare. Sati 2 da yin aure ta ƙi ta bashi haɗin kai, kuma babban abin da zai baku mamaki shine ba shi kaɗai wannan aika aika ba, sai da ya gaito abokansa guda uku aka haike mata. Da ƙarshe amma ce ya garin kuna. Da ƙarshe dai hukumar 'yan sanda suka haɗa da angon da abokan na suka cafke shi, kuma wannan abin ya faru ranar Lahadi ne. To ga da labarin ya kasance, shi dai wannan ango fa an ɗaura auren shi sati 2 da suka gabata. Tunda dai amaryar bata nan balle ta faɗi labari daga bakin ta fa, wasu sun ce ba ta san shi ne, wasu kuma sun ce bata san me ake yi ba idan an yi aure, shi yasa ta iya yarda da shi. Domin kamar yadda na gaya muku, tunda aka yi auren fa Badira ta ba shi haɗin kai ba, ya neme ta, ya neme ta taki. Ya bi duk hanyar da ya kamata a ci ya bi fa, ta ƙi yadda. Ai ranar Lahadi na zuwa da ya gaji sai ya gayyato abokansa guda uku da nufin cewa fa su zo su riƙe masa ita yayi abin da zai ta ƙarfi da yaji. Shi ango sunan shi Awwal Abdulwahab, a cikin abokan nasa akwai Nura Basiru, Muttaka Lawan, Hamisu Musa, dukansu shekarunsa 20. Da amarya ta ji matsafa sai ta fara ihu, kafin ka ce mene fa sai ta ce ga kwankwane ta cika da imani. Nan take aka kira 'yan sanda, suna zuwa fa aka carafke waɗannan mutane guda huɗu da angon da abokansa guda uku. Ita kuma gawa amarya aka yi ta General Hospital aka tabbatar cewa ta rasu, sannan aka kai gawar ta gidan mahaifanta aka mata sallah. Shi kuma ango da abokansa wanda suke wannan ta'asa fa a halin yanzu suna nan a wajen 'yan sanda. Kuma za a yanke musu hukuncin fyaɗe, kisan kai da kuma haɗa baki wajen kisan kai. Har yanzu masu ganin da cewa ba san shi ne auren dole aka mata ba suna ganin da cewa fa laifin iyayenta ne, domin sun san da cewa ba san shi suka mata auren dole. Domin muddin mace tana son ka ba abin da ba ta baka ba. A ɗaya ɓangaren kuwa suna ganin da cewa ba ma lallai laifin soyayya ba ne, ba ta yiwuwa ba san me ake yi ba idan an yi aure shi, kuma laifin iyayenta ne, ya kamata a ce an koya mata ilimin abin da ya kamata yi idan ta yi aure. Kuma ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin da cewa amarya ba ta son angon ne ko kuma dai ba san me ake yi ba idan an yi aure ne? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. To bara ku ji cikakken bayani daga bakin jami'in hukumar 'yan sanda na jihar Jigawa a yadda ya bayani.
Karfe 10 na dare muka samu labarin cewa akwai wani matashi, ko kuma ce sabon ango, da ake zargin ya kashe matarsa. Shi wannan matashi mai shekaru 20, dan asalin karamar hukumar Sule Tankarkar ne, ya gayyaci abokanansa su uku da zummar su zo gidansa domin su tursasa wa matarsa akan cewa lallai sai ta amince da shi sun yi mu'amala ta aure. Bayanan da muka samu, shi wannan matashi ko kuma shi wannan sabon ango, tunda suka yi aure kusan sati 2 kenan babu wani abu da ya shiga tsakaninsu shi da matar tasa. Hakan ya sa yanke wannan shawara na ganin cewa bari ya gayyato abokanansa domin su zo su taya shi wannan faɗa. Lokacin da abokanan nasa suka zo, sun yi wannan abu da suka ƙudurci a zuciyarsu na cewa lalle lalle sai ita wannan amarya ta amince da mijin nata. A hakan ya sanadiyar rasa rayuwarta. Lokacin da abin ya zo mana, baturen 'yan sanda na Sule Tankarkar da jama'arsa sun je wajen, inda suka ɗauki ita wannan baiwar Allah aka kai ta babban asibiti na garin Gumel, inda kuma likita ya tabbatar da cewa ita wannan amarya ta rasu. Tuni dai su waɗannan abokanan ango har ma da shi angon suna hannunmu, muna kuma bincikar su. Inda daga bisani kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa, CP AT Abdullahi PSC, ya bada umarnin cewa a kawo su sashin bincike na manyan laifuka da ke CID Dutse domin a faɗaɗa bincike. Da ƙarshe muna kiran al'umma da cewa idan har an yi aure ko kuma kafin a yi aure, ya kasance akwai ilimi na zamantakewa da za a koya wa ma'auratan, sannan kuma ya kasance suna ƙaunar junansu, domin in har akwai ƙauna irin wannan abun ba zai kasance ba. Haka zalika idan aka samu yara masu ƙananan shekaru aka aurar da su, ya kamata a ce suna ƙarƙashin kulawar iyayensu, a samu gida inda za su zauna kusa da iyayensu ko kuma cikin gidan ma da iyayen suke, domin ganin duk abin da yaran suke aikatawa yana gaban iyayen nasu, kuma idan sun gani za su ce musu wannan.